Musa da Haruna suka tafi suka kuma yi daidai yadda Ubangiji Allah ya faɗa musu. Amma Fir'auna ya taurare zuciyarsa ga mutanen ya kuma ƙara musu nawaya. Bai bar Ibraniyawa suka tafi ba duk da mu'ujizan da Musa ya yi. Don haka sai Ubangiji ya fara bugun Masar da annoba ɗaya bayan ɗaya don ya tilasta wa Fir'auna ya saki mutanensa. Kamar annobar kwaɗi, ƙudaje, marurai, ƙanƙara, fara, da annobar kwana uku na duhu. Wani lokaci Fir'auna yakan yi alkawarin sakin mutanen, amma bayan annobar ta wuce sai ya canza maganarsa ya kuma ƙara taurare zuciyarsa. Bayan annoba na tara, Allah ya ce wa Musa, "Zan bugi Fir'auna da annoba ta ƙarshe wanda za ta tilasta shi ya bar ku ku fita daga Masar." Musa ya je wurin Fir'auna ya gargaɗe shi cewa Ubangiji ya ce, "Yau da daddare a tsakar dare zan ratsa Masar. A lokacin kowane ɗan fari namiji na Masarawa zai mutu, farawa da ɗanka na fari zuwa ga ɗan fari na bayinka mata a fadarka, da kuma ‘ya'yan fari na dabbobi ma za su mutu. Amma ga Ibraniyawa babu ko ɗaya na abubuwan da zai same su." Fir'auna ya ƙi ya saurari Musa. Ubangiji Allah ya ce wa Musa, "Ina so ka faɗa wa dukkan iyalan Ibraniyawa cewa su zaɓi ɗan rago ko ɗan akuya wanda ke da shekara guda mara aibi a jikinsa, kuma a rana ta 14 ga watan sai su yi hadayarsa da faɗuwar rana. Su ɗebi jininsa su shafa a saman ƙofofinsu da kuma a ɓangarorin biyu na ƙofar. A wannan daren zan ratsa in kashe kowane ɗan fari na mutane da na dabbobi, kuma zan kawo hukunci a kan dukkan gumakan Masar. Amma ku kam jinin da ke kan ƙofofinku zai zama alama wanda zai bambanta ku da Masarawa. In na ga jinin zan ƙetare ba kuma zan kawo halaka a gare ku ba kamar yadda zan yi a kan Masar. Wannan rana za ta zama ranar buki ga dukkan tsararrakinku." A tsakar dare hakan ya faru daidai kamar yadda Ubangiji Allah ya faɗa. Ɗan farin Fir'auna da kuma ‘ya'yan fari na dukkan iyalai da dabbobi sun mutu. A wannan daren aka yi ta yin kuka mai tsanani da kururuwa irin wanda ba a taɓa yi ba. A lokacin ne Fir'auna ya kira Musa ya ce, "Ka ɗauki mutanenka da dukkan kayanku ku fita da sauri daga Masar." Haka Ubangiji Allah ya ceci mutanen daga bauta a Masar kamar yadda ya alkawarta, ya kuma fitar da su domin su yi masa sujada cikin ‘yanci a ƙasar da ya yi musu alkawari. Annobai tara na farko daga Allah gargaɗi ne ga Fir'auna da ya saki mutanen. Menene bambancin da ke tsakaninsu da kuma annoba ta ƙarshe? Menene wannan yake koya mana a game da haƙurin Allah da iyakarsa? Wace hanya ce Allah ya tanada wa Ibraniyawa domin ya cece su daga mutuwa? Wane haƙƙi ne ya rataya a wuyansu domin cetonsu?